Ina matsalar take, mazan ko matan? Kashi na huɗu. Masha Allah. Da farko dai suna na Rilwanu, iyayena mazauna a garin Zindar ne, amma ni ina zaune a wurin kakata a nan. Na yi karatuna a ƙasar waje. Masha Allah, ba mu jima da gamawa ba, a halin yanzu na gama na dawo kenan. A littafi da ya gabata, wato Ina Matsalar Take kashi na uku, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na huɗu za mu ci gaba da labarin. Murmushi Yusra ta ɗanyi, domin kuwa farar ɗaya ta ji ya shiga ranta, gashi kuma kyakkyawa ne. Ita ɗin ma ta gabatar masa da kanta, nan ya zauna suka shiga labarai yana mata barkwanci, ita kuma sai dariya take, ta ji duk damuwanta ya ragu. Khalifa kuwa daga lokacin da Yusra ta fita ya zuba wa ƙofa ido yana jira ya ga dawowarta, ya ji shiru. Tun yana jira har haƙurinsa ya ƙare, ya tashi ya je ba tare da amaryarsa ta ya mata magana ba ya fita. A waje ya fara waige-waige yana neman ta, inda ya hango ta da wannan saurayin nan ya haɗa ransa ya ɓaci ba kaɗan ba. Ya zo wurinsu da sallama, Yusra sai da gabanta ya faɗi. Khalifa ya mata wani harara ce, wato nan kika zo kika tsaya. Ya juya ga Rilwanu ya ce, kai haƙuri bawan Allah, mun mata miji, ta kusa aure nan kusa, don haka kai haƙuri ka daina kula ta. Yusra ta sake baki tana kallon shi, a ranta cewa take, wai yaushe ya Khalifa ya iya ƙarya ne? Daga jiya zuwa yau ya mata manya-manyan ƙarya guda biyu. Bata gama tunani ba ta ji ya fisgo ta ya sa ta a mota, ya fiske kin daga hannunta ya sa ta wurin mai zaman banza ya ba wa motar wuta. Gudu yake ba kaɗan ba. Rilwanu yana tsaye yana kallon ikon Allah baki buɗe. Murmushi kawai ya ce, to lallai kuwa na fahimta, duk tsiyarka sai na so ta, tun da dai ka mini haka sai na aure ta. Khalifa gudu yake kan hanya yana nan tamkar wadda zai tashi sama. Yusra kuwa in ranta yayi dubu ya ɓaci, zuwa yanzu abin da Khalifa yake mata ya kai ta makura. Yaya ma zai riƙa mata haka ne? Ka hana ni sakat, ka takura min. Ko budurwa ba za a mata haka ba, bare ni bazaura. Gaskiya ka saurara mini, haba wallahi in ba haka ba. Wani uban birki da ya ja ne ya tsaya gefen titi ya faka mota, sai huci yake kamar wani manyunwacin zaki. Yanayinsa ne ya canza baki ɗaya. Yusra bata bar surutunta ba. Wallahi ko ka bar ni na huta da rayuwata ko kuma na haɗa ka da daɗi. Tana magana ta ji ya tafko bakinta ya haɗa da nashi, hannu bibbiyu tallafo ta. Duk ƙoƙarinta ta kasa taɓuka komai. Duk salo-salo da ya ci gaba da yana mata na kiss, tun tana mutsu-mutsu har ta haƙura ta ƙyale shi, domin kuwa ya kashe mata jiki. Babu yadda ta iya, a haka ta bar shi ya ci gaba da yadda yake so da jikinta, inda hannun shi ya sauka kan ƙirjinta ya fara murza su da matsawa. Daga nan kuma ya zuge zai ɗin riganta. Ƙirjin suka ƙara bayyana a waje, wadda hakan ya ƙara tsole masa idanu. Gudu ga su nan dai sun ƙara kyau, sun ƙara ciccikowa, sun tsaya, wani irin yanayi yake ji. Ya kai hannu ya ci gaba da shafa su, tsigar jikinsa ya tashi, yayin da ita ma haka. Shi kansa hakan take a gurinsa. A hankali ya kai bakinsa ya fara tsotson su, yana limshe idanu yana murza ɗaya. Sun kai wani lokaci mai tsawo a haka a jikinta, hannu ya fara kaiwa ƙasanta, inda ya dawo ta dawo hayyacinta da sauri ta buge hannunsa. Cikin ɓacin rai ta ce, me haka ne? Bayan ka san zunubin da muka aikata a baya, hakan bai ishe ka ba, kuma yanzu kana shirin maimaitawa. Babu shiri ya dawo hayyacinsa, ya kasa gane meye ma haka, me yake idan yana tare da wannan yarinyar baya iya controlling na kansa. Sai da suka ɗauki wajen minti 10 kafin su dawo nutsuwansu, ya tada motar suka yi hanyar gida. Sai da ya kai gida can kuwa sai neman ango ake an rasa. Safina idan ranta ya yi dubu ya ɓaci ba kaɗan ba, sai cika da batsewa take yi tamkar an sa wa fulawa is ne ko yis ne. Ƙawayenta sai zuga ta suke ta ƙara yi. Babbar ƙawarta, wato baƙar ƙawarta Samira ne ta zauna kusa da ita ta sunkuya ta ce, wannan angon naki ɗan renin hankali ne, dole sai kin tashi tsaye a kansa. Ki duba fa da abin da ake, wannan yarinyar da ake ce ƙanwarsa ce, ni fa ban yadda ba da wani abu tsakanin su. Kin ga kallon da yake mata ɗazu, yanzu kuma gashi babu shi babu ita, to duk yanda aka yi tare suke. Ran Safina ya ƙara ɓaci ta ce, Samira mu tafi gida, ba zan iya zama a nan ba. Babu wani ɓata lokaci kuwa suka sallami kowa, inda amarya ta shige mota suka tafi gida, inda Yazid abokin ango ne ya so kai amarya amma suka ƙi, dole ya haƙura ya bar su. A cikin mota ko Samira sai magana take, yanzu ke ƙawata ya kika gani? Murmushi Safina ta yi ta ce, ki bari yar uwa, karfa ki manta ni ce Safina, kuma na sha tsumin Talatu da kyau, kayan haɗin Talatu. Khalifa idan ya shigo hannuna na san na gama da shi kenan, don haka kar ki damu, ai gobe za a ɗaura auren a kai ni ba.
Tafawa suka yi a tare da dariya sannan suka isa gida suna ƙara tattaunawa, inda Khalifa na zuwa gida ya faka mota. Yusra ta fice daga motar ta yi ɓangaren su. Da gudu ta yi ɗakinta ta kwanta a kan gadonta, ta rasa wani irin tunani za ta yi. Hakan ta kasance. To wai ma me ya Khalifa yake nufi da ni ne? Duk ya biya takura mini. A haka ta ci gaba da tunani dai, inda lallai kan ya Khalifa ya takura min, me yake nufi da ni ne? An ba da ni shi yake so na ko me? In ta tuno da Rilwanu sai dai ta yi ta murmushi da yadda in take jin sa. Take kuwa ya mamaye zuciyarta. Washe gari da misalin 8:30 aka ɗaura auren amarya da angonta, inda sai da aka zo wurin su mami inda aka gama komai. Bayan ɗaura aure da daddare aka kawo ta, ta sha nasiha ba kaɗan ba, aka wuce da ita gidanta. Kwankwatsetsen gidanta mai matuƙar kyau da tsaruwa, ginin Turawa ne. Faɗin kyan gidan ɓata lokaci ne. Ginin ya haɗu ba kaɗan ba domin ya sha kuɗi. Amarya kan dai ta tare da huɗubobi marasa daɗi daga ƙawayenta, yayin da ango yana nan tana nan tana jiran shi. Ammi kuwa sai da ta yi wa Khalifa jan kunne da faɗa sosai akan hakan ɗin kuwa ta sa abokanansa suka raka shi gida. Bayan barkwanci da abin da aka saba ne ƙawayen amarya da ango suka wuce, yayin da Khalifa fiskan nan nashi a haɗe. Bayan an gama addu'a ne kowa ya watse duk suka tafi. Samira sai kauɗi take nan kuwa ta fara raɗa mata magana. Safina ta ce ki yi amfani da take cewa Safina ki yi amfani da turaren nan, kar ki yadda wannan miskilin mijinki ya ƙi kusantar ki a yau. Kin dai ji na gaya miki, kuma kin ji maganar Anti Hauwa, ki sa turaren nan in za ki kwanta. Nan suka tafi aka bar Khalifa da Safina. Ledan da ya ajiye mata ne ya ce mata sai da safe ki kulle ƙofar ki. Wani irin dum dum ta ji gabanta ya faɗa. Ta ɗago cikin sanyi ta ce please. Ya juyo ya ce please menene? So nake na ce maka ina da matsala, ko a gida bana kwana ne kaɗai. Ya juyo zai sauke mata kwandon bala'i, ya tuno da maganar Ammi, ya dawo ya rage kayan shi ya wanka, ya ɗauki jallabiyar sa ya sa ya sallolin sa ya zo kan gadon ya kwanta nesa da ita. Dariyar mugunta Safina ta yi ta sa rigar baccinta, yar iskar rigar bacci, ta lulluɓe jikinta da ta baɗe jikinta da wannan turare, ta dawo dab da shi. Jin wannan ƙamshin ne ya sa sandar girmansa ta tashi, ya yi rikice, sha'awarsa ta mugun motsawa. Lallai kam ba zai iya bari wannan lokacin ya wuce masa ba. Kasancewa da mace matuƙar idan bai kusance ta ba da matsala, to za a samu damuwa. Ya juya, rigar da Safina ta sa ne ya ƙara ruɗar da shi, domin kuwa ga komai nata nan a waje, abin da ya fi buƙata ma sun bayyana, wato ƙirjinta, domin Safina babu ƙarya tana da manyan nono, bayan ne dai a shafe. Bai san lokacin da ya kai fuskansa kan ƙirjin nan nata ba, goga su yake a hankali yana shinshinar ƙamshin nan, ya fita daga hayyacinsa. Hakan ya sa ta yi dariyar mugunta. Akwai dai tsoro a tare da ita don ba ta taɓa sanin wani namiji ba. Duk iya iskancinta da saurayi tsakaninta da shi, to sai dai a gama iya romancing ɗin da ɗan shafe-shafe, ɗan taɓe-taɓe, tsotse-tsotse, amma ba za ta taɓa yadda ya shige ta ba. Tana wannan ɗan tunanin ne ta ji ya cire mata riganta baki ɗaya. Nan kuwa suka ƙara bayyana. Khalifa ya zaro ido ganin girman da suke da shi ba abin mamaki ba ne, ga sunan kamar tulu. Ya sa hannu ya fara wasa da su, nan kuwa sun yi masa yawa, domin kuwa ba zai iya ma riƙe su ba. Hakan ya sa kuwa ya kai bakinsa kan ɗaya ya fara sha kamar wani jariri da ya samu nonon uwarsa. Duk da dai a rikice yake ba kaɗan ba ganin irin girmansu da kuma yadda ya ji suna tafiya da shi. Ita kanta zai ta yi baki ɗaya samarin da suke mata, abubuwan da suke mata da duk wasannin da suka yi da samarikanta, lallai kan ba su kai shi ba. Hannu ta sa ta ƙara tallafo nonuwan da kyau ta ƙara tura masa bakinsa, sai karɓa yake kamar wani sakare, inda ta sa hannu ta kamo Hajiya babban nashi, jinta ta yi ta miƙe, ga tsayi ga kauri. Ai kuwa ta ƙare nazari, duk samarukan da suke shashancinsu babu wadda ta taɓa jin wadda halittar shi ta kai wannan. Ta ji na samarukanta kala-kala, ta riƙe ta yi iya abin da take so da su, amma fa lallai wannan kan nashi daban ne. Ta sare ba kaɗan ba, shi kuwa duk da ba a hayyacinsa yake ba ya yi matuƙar mamaki yadda amaryansa ta iya kai hannu har cikin wandonsa. Lallai za ki gane baki da wayo, ya faɗi haka cikin ransa. Nan kuwa ya cire ya fara addu'ar saduwa da iyali yana ƙoƙarin shigarta. A tunaninsa yadda ya ga Safina tana nan 'yar duniya da rawan kan nan, lallai ya gama tunani ba budurwa ba ce, amma kuwa sai gashi ta bashi mamaki.
Domin duk yanda ta kai da iskancinta, ashe dai bata ba da kanta ba kamar yadda wasu suke. Yayin da wasu 'yan matan kuma kawai sun ɗauki wannan rayuwa na ɗan shafe-shafe, tsotse-tsotse, latse-latse, tanɗe-tanɗe normal ne kawai wannan kan, domin rage zafi da damuwa ne. Mafi akasari 'yan matan yanzu da samarin yanzu haka suka ɗauka. Normal ne a yi shi kawai. Da dama ba su cika ba da kansu ba, amma wasu kuwa sukan kasa riƙe kan nasu. To, nan dai da ƙyar ya samu ya shige ta. Zuwa yanzu kam dai Safna dai ido ya raina fata ba kaɗan kaɗan ba, domin kuwa yanzu kam dai ya raina fata. Ta suburbuɗu ba na wasa ba, domin sai da ya yi zagaye biyu kafin ya ji ya ƙyale ta. Ya ji daɗinta sosai kam bayan ya samu nutsuwa lokaci mai tsawo ne, inda gabaki ɗaya ta gama yin laƙwas ya jawo ta ya rungume ta. Kaɗan kaɗan yake ji ta fara shiga ransa. Godiya ya yi mata bisa budurcin da ta kawo masa, domin bai taɓa tunanin hakan ba, sai kawai shagwaɓa take zuba masa, shi kuwa yana biye mata, inda ya je wanka ya gasa jikinsa ya zo ya gasa mata nata. A haka suka kwana suna leƙe da juna cikin nishaɗi. Da safe gabaki ɗaya direbobin gidan Ammi dukansu uku har da na ɓangaren su Yusra babu ko ɗaya. Ɗaya ba shi da lafiya, ɗaya kuma duk biyun duk an aike su. Ammi ta manta ma da batun hakan ta aike su, gashi breakfast ɗin su Khalifa ba a kai musu ba. Babu yadda ta iya, dole ta je ta kira Yusra, inda tana shirye ne sanye take a cikin jar shaddanta, riga da zanin da ya kama ta. Ya fito da hips da ƙirjinta sosai da sosai, ta yi kyau, ta yi kyau ba kaɗan ba. Takalminta mai tsini ne shi ma ja ta saka, jan bakinta ma haka ta haɗu, gashi kuwa ta sha gyara saboda wannan shirin da duk ake yi na Rilwan ne, domin ya kira ta ya ce mata zai zo ƙarfe 11. Iye ‘yan matan Amme, wannan shiri fa da aka cancaɗa kwalliya haka, ko sirikin nawa ne zai zo? Cewar Ammi da take shigowa, fuskar Yusra cike da jin kunya ta rufe ta ɗaga mata kai, to masha Allah, yau zai zo kenan? Yau zai zo. Ok, to Allah ya kashi lafiya. Har ki tafi ki dawo, yanzu ki tashi zan aike ki. Za ki je ki dawo ma na san bai zo ba, tunda kin ce 11 zai zo. Maza ki tashi ki kai masu yayanki abinci, direbobin duk ba su dawo ba, lokaci na ƙara tafiya kuma. Yusra bata so haka ba, domin ita har ga Allah Safna bata mata ba, ga wani haushi da take ji na Khalifan ɗin har Yusra har Safnan ɗin. Babu yadda ta iya, domin ko giyar wake take sha bata isa ta yi wa Amme musu ba, hakan ta taso. Yauwa yar albarka, je ki dina ki ɗauka maza ki ajiye musu. Gyale kawai ta yafa ta ɗauke sannan ta fita. Ainan kuwa wajen momin Yusra ta zo ta suka fara hira. Na ɗaukan abinci ta shiga mota ta ja ta tafi. Ranta a jagule tana zuwa mai gadi ya buɗe ta shiga. Gidan da ya tsaru ba kaɗan ba, ta ji ina ma ita ce a ciki. Ta kau da wannan tunani ta tura ƙofa da sallama har ranta ya ɓace. Khalifa ya zo ya buɗe, tun daga sama har ƙasa ya sake baki yana kallon ta ya shagala. Yusra kuwa ta tsargu. Can kuwa ta dake ta ce, ina kwana yaya, ga breakfast ɗinku in ji Ammi ta ce na kawo muku. Ya ba ta hanya ba tare da ya ce komai ba, ya bi bayanta da kallo sai da ya haɗiye yawu, ga ƙamshin turaren nan da ya ji mai daɗi na bugunsa. Tana ajiyewa ta juyo za ta fice ce, ina za ki je? Tambayar da ya bata mamaki kenan. Ki ɗan tsaya da Allah ki ɗan yi min wani aiki, kin san antin naki bata da lafiya. Yanzu dai ki shiga kicin ki haɗa min tea. Idan ranta ya yi dubu ya ɓaci, wato sun gama shan shagalin su kenan, ƙarshe ita ce da wahalar su. Tana zumburo baki ta hanyar kicin ɗin. Ƙarfe 10:30 shaf shaf ta haɗa musu komai. A tsaye tana jiran tea ɗin ya ƙarisa ta fasa, wayar ta yi ringing ta ɗauka. A ƙofar kicin ɗin kuwa ga baki ɗaya inda ya zo ke tsayawa ba ƙaramin kyau ta ba yake kallonta, hakan ya sa bata san ma ya zo wurin ɗin ba. Ya shigo kicin ɗin har da haɗiyan yawu inda ya shagala da kallonta. Hello ayya, kana bisa hanya ko? Eh to ni ma ina bisa hanya, na kawo abinci gidan yayana ne. Okay. Ji ta ya warce wayan daga hannunta, huci yake, idanunsa sun rikiɗe ya ja sun yi ja, hankalinsa a tashe. Da wa kike waya? Ganinsa a hakan ne yasa Yusra ta tsorata matuƙa, ta yi tsuru-tsuru kamar an tsamo ta daga ruwan zafi. Ba tambayar ki nake ba ne kika yi shiru? Dama Rilwanu ne saurayina ne zai zo, kuma da gaske yake aure na zai. Khalifa jiya kamar ta watsa masa ruwan zafi, ya rintsa ido ya ce, ke kam aure ba yanzu ba. Yaushe yaushe mijin naki ya rasu da har kike tunanin aure? To bara ki ji, duk ran da na ji magana makamanciyar wannan ko za ki gane kuranki. Idan na ji labari wani ƙato ya zo wurinki da sunan zance ko sai dai a fita da gawarsa. Hawaye kawai ta fara, inda kawai ya ji baya son hawayenta. Ya zo dab da ita ya rungume ta.
inda ya lalubo bakinta ya haɗa da nasa yana tsotsa. Ta kasa gane me yasa in har ta shige jikin Khalifa take samun nutsuwa da kwanciyar hankali, bayan ba ta so ma ta bar jikinsa. Tana samun nutsuwa. Shigewa ta ƙara yi kawai, shi kuwa ya manta ma da inda suke, ya sa fara shafe ta. Can sun fice daga hayyacinsu sun fara fita, Yusra ta ga abin fa zai kai ga matakin da ba shi ba. Suna sauke numfashi ta ja jikinta. Jikinsu ya mutu. Khalifa ya bar kicin ɗin, jarabarsa ta tashi, ya shige ɗaki inda ya tarar da Safina tana bacci. Ya afka mata, domin gaskiya jarabar da ya taso masa in bai sauke a kanta ba to lallai da matsala. Cikin bacci ne ta ji halin da take ciki. Khalifa yana ƙoƙarin haka ya sa ita ma ta rikice. Wallahi ta matuƙar wahala da daddare jiya ta su burbuɗu, gashi Khalifa kuwa ba gajiya yayi da ita ba. Kukan da ta fara ne bai saurara mata ba, ya haye ruwan cikin ta ya shige ta. Wani irin azaba da raɗaɗin da ta ji ne ta sake ƙara, domin kuwa gurin ya yi tsami da raɗaɗin da yake mata. Ƙaran da ta yi ne ya jawo hankalin Yusra, ta azama dukan amaryar nasa yake. Da gudu kawai ta shige ta afka ɗakin. Ganin su turmi da taɓarya da ta yi ne ya sa ita ma ta sake wani gigitaccen ƙara. A tsorace suka juyo, har Safina ya tashi ya fito ta, ya tashi ya biyo ta, domin ya yi tunanin wani abun ne ya same ta. Hakan ya sa ya fito zigidir tumbur haihuwar uwarsa. Ya rikice, ya manta da cewar a tsirara yake. Yusra da ta shige kicin ta ɗauki wayarta tana hawaye, ta rasa dalilin kukan da take yi, na ganin Khalifa da matarsa a haka ne ko kuma menene. Ta ƙara rikicewa ko yaya. Ƙara fita ta da gudu tana ta hanyar waje, ta shige mota ta bata wuta a guje, sai kuka take. Khalifa hankalinsa a tashe ya je wanka, bai ma bi kanta Safina ba da ranta yake ɓace, ya shige motarsa shi ma ya gida. To fa me kenan yake faruwa Yusra? Yayin da ganin fitar Khalifa ransa a ɓace ne ranta ya mugun ɓaci fi duk da raɗaɗin da take ji. Yar jar uba, wai ma me yarinyar nan ta zo a gidan nan ne? Gashi ta sa ya tashi ya fita ya bar ni. Ina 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 amarya, zaki gane kuranki yarinya, domin mijinkin nan sai a hankali. Yayin da amarya ke magana ta ce lallai fa mijina ne kaɗai ne, daga ni ba ƙari, zan san yadda zan yi. Yana zuwa daidai ƙofar gida tana daga motar Rilwanu kai tana zuwa kai. Ta share hawaye ta gyara fuskanta da kwalliyarta, sannan ta fito da murmushi ta ce ka riga ni zuwa kenan. Murmushi ya ce wallahi kuwa gimbiyar kyawawa. Rufe fuska ta tana murmushi ta ce mu shige daga ciki kuwa. Sun juya za su shiga kenan motar Khalifa ta iso, inda gabanta ya faɗi. Cikin wani irin birki ya zo ya tsaya ya fito, inda kuwa fuskansa a haɗe kamar bai taɓa dariya ba. Ya iso wurinsu kansu ankara ya sha ƙoƙular rigar Redwan ya ce wai kai me na faɗa maka ne? Hannu Yusra ta aza a kai tana kuka. Rilwanu ya ce ka ci darajar ƙanwarka da nake so, ba don haka ba kai baka isa ka taɓa ni ba. Yana faɗan haka ko ya zare hannun Khalifa daga jikinsa ya shige motarsa ya wuce. Kan ya wuce ya ce ko kana so ko baka so sai na aure ta. Yana faɗan haka ya shige motarsa ya mata wuta ya bar wurin ɗin. Khalifa na huci ya juyo gare ta, bata ma tsaya ba ta shige mota da gudu. Bata tsaya shiga motar ba kai ta yi gida da gudu, sai kuka take ta ɓangaren Ammi. Ya rufa mata baya, tana zuwa ta faɗa jikin Ammi da take kuka. Subhanallah, ke da wa? Ammi ba yaya ba ne ya kori Ridwanu? Ya salam, to me ya masa? Ana haka shi ma ya shigo rai a ɓace, ita ma ranta a ɓace ta ce me yaron ne ya maka da zaka kore sa? Hararan da Khalifa ya mai Yusra ne bai ce komai ba sai huci yake. Ba magana nake maka ba ne kana wani hararanta. Yarinyar nan Ammi duka duka yaushe mijinta ya rasu da za ta ce za ta kula wani namiji, bayan kuma yaron nan ba gaskiya ke da shi ba. To sannu sannu ubanta, sannu iyaye. Mijinta ya mutu shikenan sai aka ce ba za ta yi aure ba. Khalifa ka fita daga idona na rufe. Ka fita harkar yarinyar nan, in ba haka ba zan yi mummunar saba maka, kaji na gaya maka. Bakar zuciya ne ta taso masa, hakan yasa ya tashi ya fice daga gidan baki ɗaya ya koma nasa. Ammi ne ta fara lallaɓa Yusra tana ba ta haƙuri inda hakan komai. Safina dai ta warware kissa dai da tarairaya dai da waye Khalifa yana gani, domin shi ma yanzu yana jin ta a ransa. Ya fito cikin shiri ne na ƙananan kaya inda ya sa riga da mai babban wuya. Wayo Allah, ta fito kai cikin shiri dai, ƙirjinta nan sun bayyana. Damuwan nan dai kuwa komai dai sai dai duwawun ne a shanye, sai ƙwarƙwasa take. Ta zauna kusa da shi, ya ɗan shafe ta. Ya dai babu komai, ina so na tambaye ka ne, a ranar na ga Yusra a gidan nan, aiko ta aka yi ne?
Tsaki ya ja ce, ki ƙyale ni da mara kunyar yarinya, wai ta aza dukan ki nake yi. Ammi ce ta aiko ta ta kawo mana breakfast. Amma dai koma menene, ai bai kamata ta shigo mana ɗakin baccin mu ba, tunda ita ba yarinya ba ce, ba budurwa ba, bazaura ce fa. Khalifa ya shiru domin ko ya fahimci zancenta ya fara sakin layi. Ce to bai tanka mata ba. Sati 2 Ammi tana aiko musu da abinci. Cikin sati 2n nan ko yana cika, ce to shikenan. Bata saurara ba. Yayin da Safina kullum cikin suburbuɗan girki take yi mai daɗi, yayin da shi kuwa ango cikin sati 2n nan babu ranar da ya ɗaga mata kafa, kullum suburbuɗan ta yake. Ita ma da a haka ta fara sabawa da jaraba na suburbuɗan da yake mata. A yanzu dai kam ya dawo daga aiki, ya san yau zai ci abincin amaryansa, domin tun jiya Ammi ta ce to na gama abin da zan muku. Sallama yayi sannan falon ya shigo, kamar yadda ya bar shi ba a kimtse ba haka yake, bare kuma ya ci albarkacin turare. Tabbas a halin yanzu ya fara fahimtar halin amaryar nasa, raguwa ce ta gun aiki. Kwarai kuwa raguwa ce, sai dai a gado ba raguwa ba ce. Ɗaki ya shiga ya iske ta a kwance sai bacci take. Ya tada ta, ta ce ka dawo? Bacci ne ya gaba da ni. Me haka ne? Falon nan fa yanda na fita na bar shi kin kasa gyara shi, bare kuma ɗakin ki, bare kuma nawa ɗakin. Ni fa gaskiya ka fahimta, a gidanmu ma bana aiki, don gaskiya ba zan iya ba. Abinci kuma ni bana ban iya ma ba. Kina nufin baki yi komai ba kenan? To me zan ci? Ni ma ban san me zaka ci ba, domin ni ɗin ma yunwan nake ji gaskiya. To fa. Tsaki ya ja ya ce shikenan, tunda akwai komai ki tashi ki je ki dafa mana. Yana faɗan haka ya fice hanyar waje, ya fita ya ja motarsa ya bar gida baki ɗaya, bai tsaya ko ina ba sai gidansu. Yusra da Ammi da Dadi da Khalifa suna cin abinci suna hira, inda Yusra ta dawo ɓangaren Ammi yanzu da zama. Sallama ya zauna ya gaida iyayensa, Yusra ta gaida sa, ya zauna ya zuba abinci. Kallonsa duka suka fara yi baki buɗe. Ammi ne ta yi ƙarfin halin magana ta ce, ya haka matarka da matarka zaka zo kana ci mana abinci ka sa mana rani? Cikin cin abincin ne da ya fara ya ce, Ammi gabaki ɗaya ba ta da lafiya ne. Na ce muku ku ba mu aron Yusra ta taimaka mata kafin ta ji sauƙi kun ƙi. Ga baiwarka ko? Cewar Ammi. Ba za ta je ba, Allah ya ba ta lafiya. Sai ka samu mai zuwa, amma dai ba ‘yata ba. Dadi ya yi dariya ya ce, to fa mu dai kan mun zamo ‘yan kallo. Murmushin yaƙe kawai Yusra ta yi, domin ko tun da ya ambace ta gabanta sai faɗuwa yake. Fatanta dai kar Allah ya sa Ammi ta amince, domin kuwa ta san dai abin ba zai musu kyau ba, domin ba irin magiyan da bai mata ba. Da ya ga babu nasara inda ya ci abinci ya tashi ya musu sallama. Bayan ya fita ne bai jira ba ya ɓangaren su Yusra, inda a lokacin Yusra ne ta ji zuciyarta ya mata sanyi. Khalifa kuwa ɓangaren ta yayi ɓangaren su ya inda ya samu momin Yusra da dadinta suna nan, ya gaishe su yake tambayar su gida, suke tambayar shi lafiya. Sun ɗan yi hira inda ya faɗa musu buƙatar su na abin da yake buƙata. Safna ba ta da lafiya kuma Yusra ta je ta saya ta aiki kafin ta kama mata kafin ta samu sauƙi. Ammi ta hana. Asha asha ayya, to Allah ba ta lafiya, cewar Daɗi da Momi. Daga bisani ko mu murmushi daɗin Yusra ya ce, kar ka damu, in dai wannan ne za ta zo anjima. Godiya kawai ya ce, Daɗi banda abinka, me abin godiya, kanwarka ce fa. Daga nan ya yi musu sallama ya tafi gidan shi. Yusra na zuwa ɓangaren Daɗi ya bata umarni, baya buƙatar jin komai daga gare ta, maza ta shirya ta tafi, abin da za ta buƙata ta ɗauka. Inda ta je ko ta kan Ammi bata bi ba, baya buƙata ta je. A hakan ko tai tana tuƙi tana kuka ta isa gidan Khalifa. Za ta shiga sai da gabanta ya faɗi. To me zai faru kenan a tunaninku? Tana shiga gidan sai da gabanta ya faɗi, ta tuno da abin da ya faru, ta tuno da kuma ganin su da ta yi turmi da taɓarya. Haka kuwa ta jawo jakar kayanta ta shigo gidan da sallama. Falon dai babu kintsi inda ta iske su. Safina na lafe jikin Khalifa tana shakar ƙamshinsa. Kau da kai kawai ta yi ta musu sallama, ya ɗago ya kalle ta, suna kallon ta kawai. Khalifa ya amsa mata sallama ciki ciki. Safina ko tun daga sama har ƙasa tana kallon ta tana yatsa na fuska. Khalifa ne ya nuna mata ɗakin ta wadda yake kusa da kicin ɗin, ya ce, wancan shine ɗakin da zaki zauna. Wani kallo Safina ta yi masa mai cike da tuhuma, baƙin ciki da kuma baƙin kishi. Ta ce, malam ban gane ba, kishi ya kai mini ne ko sati ukun ban cika ba? Yusra dai bata bi ta kanta ba, ta yi ɗakin da aka nuna mata tana jin su. Sai da Khalifa ya shigar da Yusra tukunna can ya ce, Yusra za ta ci gaba da zama a nan gidan zuwa ranar da zaki gyara, ki fara tsaftace gidan nan, ki fara kuma abinci. Matuƙar baki gyara ba, to tana nan a gidan nan. Tabɗizan, amma kai ɗan renin hankali ne. Za ka ɗauko mini ƙatuwar budurwa zan kaɗeɗiyar mace, ka ce mini wani waye za ta zauna a nan. In aiki kake so, me zai hana a kawo mana 'yar aiki? Ya ishe ki, Yusra ƙanwata ce, ko cewa ne a nan za ta zauna dindindin, to babu wani wadda zai ce wani abu. Ina da daman ajiye wadda nake so a cikin gidana, baki isa ki hana ba, bare kuma 'yar uwata, ƙanwata, jinina. Yana faɗar haka ya tashi ya barta a wurin ɗin. Can kuwa cize yatsa Safina ta yi haɗi da ƙwafa ta je ɗakin da aka ba wa Yusra. Tana kwance ta ga mutum a tsaye a kanta, sai jijjiga take. Safina ta ce, "To ke kuma fa? Wato an rasa wadda za a yi zawarci da shi sai mijina, har gida za a biyo shi. Duk abin da kuka yi a waje bai ishe ku ba sai kin biyo shi har gida. To bara ki ji in gaya miki, da kafar ki zaki bar gidan nan, mijina ya fi ƙarfin shashasha irin ki." Murmushi Yusra ta yi ta ce, "Allah sarki, ni an faɗa miki son sa nake ne? In dai son sa nake, ke baki saki aure shi ba. Mijinki baya gabana, da yana gabana ko kallo baki isa ya kalle ki ba. Don haka ki kama kanki." Cize yatsa Safina ta yi ta ɗaga hannu wai za ta mare su da cikin zafin nama ta riƙe hannun ta tura ta gefe ta ce, "Kul, kar ki kuskure ki wannan gangancin." Cikin ɓacin rai Safina ta fice ranta a ɓace ta koma ɗakinta, domin kuwa ta ga babu nasara. Aikin banza kawai. Ai da kin san baƙin cikin da nake ji na zuwa wannan gidan, da ba za ki tada hankalinki ba. Ci gaba ta yi da abin da take yi, suna chatting nasu da ita da Rilwan ɗinta. Zancen aure yake mata, inda ta nuna masa ta amince ya turo magabatansa. Kira ne ya shigo, ta yi murmushi ganin mai kiran ne kawai ta ɗauka. "Hello sahibi, kana lafiya?" Daga ɓangaren ko ya ce, "Baby, please ki faɗa min gaskiya, da gaske kin amince na turo iyayena?" "Da gaske nake my love, na amince." Ihu yayi ya ce, "Amma baby kin gama min komai. Allah ya bar mu tare my love, my wife, love you too. I love you, I love you too." A haka suka yi ta zancen su. A ƙarshe dai ce, "Baby, bari na maka albishir. Dama tana min gori, to yau dai zan bata mamaki." Nan dai suka gama suka yi sallama, Yusra cike da farin ciki, sai dai wani ɓangare na zuciyarta kamar bata farin ciki. Tashi ta yi ta zagaye falon gidan, ko ina ta gyara shi, ta share, ta goge, ta je kicin. Wannan daudar dai na matan gidan tana nan. Tana gamawa ta je ta gama komai, shinkafa da miya da kayan ciki na rago ta ko ina na gida ya ɗauki ƙamshi. Khalifa da yake kwance har da haɗiyar yawo. Yusra na gama abinci ta haɗa musu da juice na kokumba, tana gamawa ta sa turaren wuta wadda sallar magariba ta je ta yi alwala ta yi sallah. Khalifa inda ya fito inda ya shayar ya tafi masallaci, sai da ya limshe ido domin jin daɗin ƙamshin da falon ya ɗauka ya yi sallah. Har lokacin kuwa Yusra ta ci abincinta ta yi shirin kwanciya, suna chatting da Rilwan. Khalifa ya dawo dare da ya je ci abinci, kunnensa har motsi yake saboda daɗi. Safina babu kunya ta zo ta zauna ta ci abinci tana kaɗa kai dan daɗi. Shi dai Khalifa ko kallo bata ishe sa ba. Bayan sun kammala ne ta masa sai da safe, domin kuwa tana al'ada ba ta so ana raɓarta. Kaɗa mata kai kawai yayi, shi kuma yana gamawa ya je kunna TV ya ci gaba da kallo. Safina kuwa jaka ta je jaka kai, Safina jaka tana zuwa ta kwanta bacci ya gaba da ita kamar wata jaka. Yusra can da daddare ta ji ƙishin ruwa da ciwon mara na damunta. Fitowa ta ta je hanyar kicin, ko kaɗan bata taɓa tunanin da mutum a falon ba. Hakan ya sa ta fito da kayan baccinta, wando ne iya gwiwa sai rigan da ya kama ta kamar shimi. Khalifa jin ƙamshin turarenta ne ya sa ya waiwayo, yana ganin ta kuwa hankalinsa ya tashi. Ya bi ta da ido gabaki ɗaya, ji ta yi tamkar an ce mene ana kallon ta, ta juyo kuwa suka haɗa ido. Inna lillahi da Allah, har ga Allah ba ta yi tunanin da mutum a wurin ba. "Zo nan," cewar Khalifa. Ta zo gaban shi, gabanta na faɗuwa ta iso wurin. Daga sama har ƙasa yake kallon ta. "Zauna," ya ce mata. "Yaya, bacci nake ji." Ya ƙara haɗa fuska ya ce, "Wai ni sa'an wasan ki ne da zan miki magana kina min wani waye?" Ta zauna ta fi minti 10 bai ce da ita komai ba. Gashi dai kamar ba kallon ta yake ba, amma kallon ta yake da wutsiyar ido, ya ƙare mata kallo haɗi da haɗiyar yawo. Can ta ji ya kamo ta ya fara shafa ta. "Yaya ka daina, dama ina fama da kaina ne wallahi." Yayi banza da ita, dama kuwa ko shiga kicin ɗin bata yi bare ta ɗan sha ruwa. Dama lemun tsami da ruwa take so ta haɗa, domin yadda take jin sha'awar da ya taso mata.
In bata samu ba to lallai kam da matsala. Gashi bata samu ta sha ba, ya ƙara motsa mata ita. Bai bar ta ba, ya ɗauke ta tak kamar yarinya ya kai ta ɗakinta. Gani kawai yake za ta tona masa asiri. Yana zuwa ɗakin nata kuwa ya baje ta kan gado, ya sa ki ya hauro kanta. "Yaya, please." Bata gama ba kuwa ya haɗa bakin suri guda ya fara aika mata da zazzafan kiss, ya fara tsotsanta kamar zai cinye ta. Yusra ta ji daɗin hakan ba kaɗan ba, hakan ya sa kawai ta sake masa jiki ta ba shi dama suka yi abin da suke buƙata. Can jikinta ya yi sanyi, sha'awar ne ya ƙara tasowa, shi kanshi ko inda yake jin nan ba zai iya haƙuri ba. Duk ta gama tafiya, duk wani lungu da saƙo na jikinta zuwa ƙirjinta da wasu wurare duk sai da ya shiga, inda ya ciro fantinta ya kafa bakinsa yana tsotson ƙasarta. Kusan su ma ta yi dan daɗi, sai da ya jagula ta har sai da suka kai ga matakin da suke buƙata na gamsuwa. Ita ɗin ma ta gamsu, ta samu nutsuwa kafin bacci ya kawo musu sura, suka yi bacci rungume da junansu. Duka duka nan nake hutawa, mu je zuwa na gaba.